To madalla masu sauraro, Asma'u Kano Baby Nice taku kai tsaye inda muke tare da baƙonmu da za mu fara mu ji shin kaddara ce ko kuma ganganci, kamar dai da aka saba ku ɗin dai ku ne kuke alƙalanci. A madadin masu sauraro da ɗaukacin abokan aiki, mu ne miki lale marhaban a cikin wannan shiri mai albarka.
To masu sauraro, assalamu alaikum warahmatullah.
To, kamar yadda al'adar shirin take, mukan jiya aka yi aka haɗu, ya zaman ya kasance, kaddarar ce ma ko kuma gangancin ne. Shin ni da masu sauraro muna so mu ji waya aka haɗu da masoyin naki.
Gaskiya shi dai da farko zan ce ba ma haɗuwa mukai da shi ba. Sabida akwai wanda dai yake so na da farko. Ni kuma gaskiya ba na son shi. Gaskiya. To sai nake tunanin ni ko ma waye gwaran aura akan na aure shi.
Shi wanda yake son ki daga farko.
Eh, da farko ba. Saboda unguwan mu ɗaya, kuma dai shi ba wata matsala ce da shi ba gaskiya. Ba shi da wata matsala, kawai dai Kawai ni dai yi min ne bai yi ba.
Kawai dai bai miki ba.
Kuma yana so na sosai.
Halinsa ko me?
Ba shi da wani hali wanda dai za a ce ba a so. Gaskiya kawai dai so ne kin ga.
Haka ne, bai harba ba.
Yawwa.
Bai harba da shi ba.
Gaskiya ba na son shi.
To subhanallah.
Eh, to a lokacin za a yi bikin yayata. Aka zo bikin yayata dai ya ɗan yi hidima saboda a san shi, ya kawo irin fiyo wata cikin mota haka ya kurkura. To sai ake ta tambaya ana cewa waye wannan, sai aka ce ai saurayin wancan ne. To ni kuma tun daga nan sai ake cewa to ki ce daga an gama nata sai nata. Daga an gama wai na yayin tawo sai ni. To kawai dai jin su nake a lokacin. To bayan ana biki haka akwai wata matar dan uwanmu sai take cewa ashe ma kina da wanda zaki aura? Na ce mata in juwa. Sai ta ce gashi nan naji ana ta zancen. Na ce tab dijan, ai ni wallahi ba na son shi. Ta ce min to ba kiya son shi? Na ce ina ce ni fa wallahi dan aure shi gwara ko ma waye in aura. Ta ce saboda me muni ne da shi ko me? Na ce a'a, ni dai kawai yi min ne bai ba. To ana haka lokacin wata ran ni na mamanta mun yi magana da ita. To ranar sai ta nuna min cewar aiko akwai wani yaya yake a gurin mijinta. Wallahi irin ya ɗan yi soyayya da 'yan mata haka bai samu ya aure su ba, sai ya ce ya ɗan samo mishi mai hankali. To ko ina son shi? Na ce aiko ni dai da in aure wannan Eh, gwara ne dai koma shi ɗin ne.
na unguwa.
Ba wanda ya san fa mun yi wannan hirar da ita. To bayan an ɗan kwana biyu da ke mijin nata yana ɗan tafiye-tafiye, sai ya ce in je in taya ta kwana a gidan. Sai na tafi. To ko da na je tashi dawowa, ranar da zai dawo shi kuma irin yana ajiyar kayan aikin gidansa a gidan shi ɗan uwan namu. To sai ya zo. Yana zuwa gidan, to ni kwata-kwata na mamanta min yi maganar. To ina tunanin ko da ma sun ce mai ina gidan ne ya zo, ban sani ba yawwa. To ko da ya zo shi kuma mai gidan sai ya ce a ce min in je in ce masa wanka yake yi.
To irin dai a nuna ki.
Eh to.
A fakaice.
Yawwa. To ni kuma lokacin gaskiya da na san ma haka ake yi ba za ni ba. Ban san me suka shirya ba dai. Sai na je na ce mishi ai wanka yake yi, sai ce to da na dawo, bayan na dawo sai da safe sai yake ce min wai na gane wanda ya zo gurin nan nawa. Sai na ce gaskiya ni ba zan iya gane shi ba. Sai ce min to ai zai ma dawo an jima, cayi yana so na. To babba ne gaskiya, ba wai yaro ba ne ba yawwa. Ni dai muka dai da ya dawo dai muka ɗan yi hira, ni dai ba wani min ya ba gaskiya, eh bai mun ba.
Sai ga shi ma bai kwanta
bai mun ba. Kawai sai daga kawai ai dai ya min girma shi kuma wannan. Bayan kwanaki haka dai sai ya nemi suna so su zo gidanmu, shi fa yana so na kaza kaza na masa. Da ya zo sai nake ta mishi da irin da abubuwan da na san zai tafi da kansa. Na nuna mishi ai ni karatu zan, in na gama karatu ma aiki zan yi kaza kaza, saboda shi kuma na san kawai dai ɗan kasuwa ne. Kinga kuma yawancin su ba kowa ne ke barin matar shi aiki ba. Sai ya nuna min shi ai bayan da za a yi tafi kasuwa matar shi ta je aiki. To a raina lokacin na ce to ani alhamdulillah gwara ma ai haka kawai ya tafi. To ashe shi ba tafiya zai ba.
To, ya makale.
Eh, kawai sai ya nuna min da farko ai ba matsalar kaza kaza. Ya zo, to kuma kin samu mata. Ya dai dinga kyautata min abubuwa iri-iri, wayoyi masu tsada. Kin gane wayan ma bata lalace ba, haka zaki ga an kawo wata a ce in yi kyauta da wannan.
Da wannan? Ah, lalle an ce zuciya kike.
To kawai ana haka sai na ce kai, to tunda yana so na da yawa, kawai wallahi ba wani son shi nake ba. Kawai dai yawwa kaya Yawwa, haka zaki ga fa ba sallah ba, ba ko bai ba, ko da yaushe cikin min ɗinkuna yake.
wannan bajinta.
To a hankali a hankali ni dai kawai naga to ai ni duk ma na fi kawaye na.
Ke ce raini.
Yawwa, to kawai gwara na aure shi. To lokacin babana gaskiya bai mishi ba.
Shi ma.
Eh, bai mishi ba, saboda kin ga inda aka ce iyayenka suna dan boko, wani ɗan kasuwa ya zo ba karatu ne da shi ba, ba zai yadda ba. To sai ya ce min shi fa mutumin nan bai wani masa ba, amma idan ina so to. To a lokacin yayata ita ma ta kira na gidanta, sai suka nuna min cewar ga masu sona kaza kaza, amma a ce na ma ɗauko ba ma ɗan garinmu ba, ba garinmu ɗaya da shi ba, a ce wai shi zan aura, ga shi babba da matarsa da waye, suka dai dinga yi min. To a lokacin ni dai kawai duk kunne na.
Tunda kin sha ruwan nerori da wayoyi da kayan ɗinki.
Ne wa kawai sai na danna Eh, kawai sai na danna recording a wayata, da yata da mijinta suna ta min wai irin nasihan nan, gashi gashi idan kika je gun baba ga abubuwan da zaki faɗa.
Kin kece ƙawaye?
Da suka gama tsaf sai na ce ai na ma danna recording, in na je zan kunna mai yaji.
Shi baban.
Eh, sai suka ce to wato zuga ki muka yi kenan, shi baban mu wai.
Wani
Idan ya min magana shi sai in nuna irin suke tsatsara min yadda zan yi maganganu. Ai da ma ba san shi nake ba dan mu rabu.
Shi wa zaki kunnawa? Mahaifinku kuma shi wancan dattijo da yake son ki?
A'a, ba fa mahaifina ba, wai baban mu ba kai shi wancan ba. Su kawai irin nasiha ake mini.
Na'am.
Yawwa, kan na auri babba waye waye. To ni kuma ana tunanin ai ziga ni suke yi, kin gane, sai na danna rikodin dan baban me yace ziga ni suka yi.
Na gane, ta kika je.
Yawwa. To sai muna tafa, mijin yata zai kawo ni gida, sai yake ce min kin dai ji abin da muka gaya miki. Na ce ai na ma danna rikodin, idan na je kawai kunna mai zan yi. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wato sai a ce kenan ziga ki muka yi. Sai na ce kawai dai neman shiru na dariya, ya ce min dan girman Allah ki goge rikodin ɗin nan. Kawai idan dai ke kin ga shawarar da muka baki ba ta miki ba, shi kenan.
Ki taki.
Eh, to lokacin na manta ita gaskiya tun lokacin da ya fara neman aure na haka, ko abu ake a gidanmu zai ɗauko ta ya kawo ta.
Ita uwar gida.
Eh, bata taɓa dai nuna wani abu ba. Ta nuna kawai dai irin kamar za a kawo mata ƙawa ko menene. Yawwa. To ni kuma lokacin sun sani ina da ɗan tsiwa da iya yi, kin gane, suna tsoron ka aje kuma in ringa mata rashin kunya. To lokacin haka dai haka aka zo aka kawo kuɗin aure, aka kawo, aka sa rana, aka kawo lefe, aka zo aure. To lokacin auren ma haka gaskiya. Dan lefe na akwai waɗanda sai su zo a rana sau uku gani.
Ganin lefe?
Eh wallahi.
A rana.
A rana.
Saboda bajinta.
Eh, kawai su zo gani.
Lalle.
Wannan kiga ya zo da wannan, wannan kiga ya zo da wannan. To aka zo aka yi aure, da suka je haka dai jere yan uwana ta zaƙe ta dinga taya su aiki kamar me. Suna dawowa sai aka yi kirana. To mun san halinki, mun san halinki da tsiwa da waye, kin ganta dai mai kirki ce kaza kaza. Na ce to ainihin Allah ya babu abin da zan mata. In dai ba ta mun ba. Sai suka ce au zaki yin kenan. Na ce a to tun da dai duk matsayin mu ɗaya, wallahi in ta min yi mata zan yi.
Kika ce?
To sai dai suka yi wannan ana dai nuna kamar irin sai suka gane kamar dai ko irin zan je dan mata rashin kunya ko wani abu. Aka dai ringa min dai nasiha. To aka zo aka gama biki da aka kai ni. To kin ga dole ai dama za a kai tunda gidan mu ɗaya, dole za a kai ka gurin uwar gida a dan yi muku nasiha. Yawwa, aka je aka yi nasiha nan, muryar ta kawai kike ji. Ai ba damuwa kaza kaza, irin dai bata damun nan ba, ai kanwata ce aka kawo, ai ɗana kowa ne waye waye.
Babba ce kenan ina.
Eh to gaskiya ba dai ita ce matar shi ta farko ba, akwai matar da ya fara aura suka rabu. Yawwa, amma dai tunda ita ce dai Yawwa, ita ce a lokacin.
a lokacin.
Gaskiya ko lokacin da ya gaya min lokacin da ya aure ta shekara ta 5 a duniya.
Lokacin da ya aure ta.
Lokacin da ya aure ta. To kin ga ai ko bata haife ni ba dai sai kaɗan. To dai aka dai mana dai nasiha, aka tafi aka ban mu.
Tafa.
Yawwa.
To shikenan, ana nan washe garin kai amarya. Yawwa. Da asusuba ta buga mun, ta kai min ruwan wanka.
Eh?
Eh.
Ta kai miki ruwan?
Eh. Ta kai min ruwan wanka.
Ban ɗakin naku a haɗe yake ko?
A'a.
A waje yake kenan?
Akwai ban ɗaki a ɗaki na.
A nan ta kai miki na ɗakin naki?
Ta kai min ruwan zafi da ma sosanta da komai nata. Ta kai min.
Tofa.
To kin ga ai dole ni kuma zan ga to eh gaskiya tun abinda fa ake gaya min gaskiya ne. Yawwa. Ta kai min ruwan wanka na, ni kuma tsakanina da Allah gaskiya ne wanka. Sai na kirawo ƴan uwana tun kafin ma su zo. Yawwa, suna ta dama kira na haka, ana cewa ana dai dan kiran ka haka ɗin nan, ajiya gida waye waye. Sai na ce amma kun kusa tahowa? Suka ce mi eh za su zo, tunda kinga ana komawa washe gari a ɗan gyaggyara wa amarya, yawwa.
Idan an rage ƴar kaza ma a sabuwa.
Eh mana. To A sosai.
kin gana dai da kaza ko?
Amma ba ci na yi ba, kawai dai an dai kawo.
Haka.
Yawwa. To sai suka zo, suna zuwa sai nake gaya musu, nake ta kunji kunji hafa ruwan wanka ta kawo min. Ta kawo miki ruwan wanka? Na ce kin gani ko abin da muke gaya miki? Ke kin taba ji a ce kishiya ta kai wa kishiya ruwan wanka? Wallahi ki riƙe ta tsakani da Allah. Na ce wallahi kam ni ma dai sai na ji ina santa.
Ta.
To ana haka, to irin da aka kai ni, ranar da aka kai ni washe gari, yawwa, to sai ya kira wani ɗakin sa, sai yake ce min to tunda ni ga abin da nake yi, ita za ta Yawwa, ita ce za ta dinga, kin dai gane abin da nake nufi.
Za ta mai gurbi. Na fahimta dai, mu je zuwa kawai.
Yawwa. Sai na ce to shikenan, ni tunda ban san ya ake yi ba, sai na ce to ba damuwa. To ashe ba haka ake yi ba, kin ga ita ya kamata ta ce masa ai ko ba haka ake ba ko wani abu. To haka dai aka dai har dai na gama period. To bayan na gama dai, kin ga zan karɓi girki ai sati na ɗaya. To na zo a wannan satin kullum ita take kai min ruwan wankan nan. Kullum ita take kai min ruwan wanka.
To da sosan nata kuma kike wanka?
A'a, ai lokacin ya siyo min nawa.
Naki.
Eh, amma dai ita dai za ta kai min ruwan har ban ɗaki na za ta kai min. To ana haka, ranar da zan karɓi girki sai ya ce ai yau ne zan yi girki. Na ce to. Yana tafiya sai ta ce min ai tuwo zan musu. Kin ga a ce amarya daga kai ta fara girki ta fara da tuwo. Kin ga ai dai kana so ka dai ka dan kura basirarka.
Da abubuwan da ka ɗebo.
Yawwa. To sai ta ce ita tuwo za a yi, na ce to shikenan. Na zauna na yi tuwo na, ta ce miyar kuɓewa ne, tuwon samo miyar kuɓewa. Yana dawowa shi kuma ya shirya ya ci girkin amarya, yana buɗe sai ya ga tuwo. Ya ce to tuwo kuma aka yi? Na ce i, ita ta ce ai. Sai ya ce to ita za ta tsara miki girkin da zaki yi. Sai na ce to me, ai zaman lafiya ne. Sai ya ce to shikenan, ai haka nake so. Sai ya dan tara mu ma a lokacin yake dan mana nasiha, ya ce shi so yake hatta na abinci ma mu dinga ci tare. Yawwa, komai mu dinga yi tare, aikin gida waye. Sai na ce mishi to shikenan, ba damuwa. To a lokacin gaskiya kullum in dai zan yi girki ita za ta faɗi abin da za a dafa, yawwa.
Ke kuma fa in za ta yi?
A'a, ni ba ruwa nan.
Duk abin da aka dafa.
Kawai duk abin da aka dafa shi kenan, eh.
Aka gamzo.
To a lokacin ni fa ko a ce irin girki na ne, ina ɗakin tafi a kwance, ita kuma tana ɗakin shi. Eh.
Kamar yaya?
Za da misali ya dawo, kin gane? Tunda ai ina shekara ta irin 17 aka yi min aure.
A duk dai kin girma.
Kin ga ai Eh to amma ai kin ga baka da wayo ka in kamar yanzu ne ai kin ga ba zai yiwu ba.
A yanzu ba zai yi ba A hawa dai.
A ba zai.
An kin waye kin goge.
Yawwa. To sai
Wato idan na fahimta ni da masu sauraro na. Idan girkin ki ne, ita ke da mijin. Sai ta tafi ke ta baki a ɗakin ta.
Yawwa, a can ni nake kwanciya ta ma mu haɗu da 'ya'yanta.
A ɗakin ta.
A ɗakin ta, mu haɗu da 'ya'yanta haka, in assignment ne zan yi musu. Zan yi musu saboda lokacin da na je gidan sai ta nuna min cewa zan ɗan dinga koya mata karatu, tana so ta iya karatun Hausa da karatun Qur'ani. Na ce mata to. To a lokacin kullum sai in ce mata yaushe za mu fara karatun, ko zuga ta aka ni dai ban sani ba. Sai ta dinga share zancen. To da 'ya'yanta dai muke yi. Yana dawo wannan sai ta tafiya ta ɗakin shi. Kin gane? Ni kuma ina nan har in yi bacci ma sai na yi bacci sannan za ta zo ta tashe ni ta ce ki tashi ki tafi ɗakin ki. Sai in ce to, sai in tashi in tafiya ta ɗaki na, sai in rufe in kwanciya ta. To ranar dai haka sai ya gaje yake ce min ke fa ba haka ake yi ba.
In ji ango.
Eh. Ba haka ake Ba haka ake yi ba, a ce kullum kina ɗakin ta kaza kaza, ke baki da wayo waye waye.
Ango ya kenan.
Sai dai kawai na ga ai kawai dai faɗa dai yayi. Yawwa, dan a lokacin ma ko girki na ne haka sai in ce mata kawai ki yi, kin fahimta? In ce mata kawai ki yi girkin, wallahi sai ta karɓa ta yi. Kawai in ya dawo ya ga ita ta yi girki, kuma girki na ne kullum ita take girki. To ranar lokacin ma sai ya gaji, sai ya magana a gabanta, yake cewa wai meye haka, ai wannan ba tsari ba ne ba, ya za a yi a ce ka yi aure kuma kullum dai kamar ba kai auren ba, kaza kaza.
Jiya iya.
Eh.
Ba ta baki dama.
Shikenan, to ai ni kuma gani nake ai oho, ni kawai hutu ne ya zo min.
To amma kuma a lokacin babu wani abu dama kuma shi yasa kika yi haka?
Wallahi ni ba komai. Ai ni kawai ina ganin tunda dai kamar ya min tsufa waye kawai shikenan, ni dai kawai dai na yi aure in ci daɗi in kwanta in yi bacci.
Shikenan.
Eh.
Ikan Allah. Har ta ci gaba da wannan dama ke ba wata ma abu da ya faru ki.
To shikenan, ana haka dai ana haka dai, sai min nasiha nan da ya min nasiha shikenan sai ta daina kula mu.
Ke da shi?
Eh, sai ta daina kula mu. Ta daina kula mu, ni kuma bana son, kin ga tunda shi tare yake fita ya ban mu. Bana son a ce ba ta kula min nan. To ana haka dai ma ashe na fara laulayi ma ni ban sani ba. Ni dai kawai naga ko sallah nake yi da ƙyar nake idawa saboda bacci.
A haka yake take karɓe miki girkin?
Eh.
Bayan an fara baki girkin ne laulayin ya zo?
A'a, bayan an bani Eh.
girki. Laulayin ya zo.
Eh. To ana haka dai sai ya ɗauke ni ya kai ni asibiti, yana kai ni sai aka ce ai ciki ne da ni ka. Muka dawo yawwa, bayan da na je can ne dai aka min test. Bayan na dawo gida shi kuma ya koma ya karɓi result. Da ya dawo sai yake cewa a tsakar gida dai haka yake minna yana cewa ai ki zo wanci, ai ciki ne yawwa, ai ciki ne da wanci. Kin gane?
Ita uwar gidan ake.
Shi a nasa tunanin ai minna za ta yi tunda dai ai wai an ƙaru ne.
Lalle ka.
Eh. To shi da ya gaya miki dai lokacin bata dai nuna dai wani abu sosai ba. To Allah ya raba lafiya. Na zo bana iya komai. Idan a wani gidan ake girki yadda kika san kawai sai in ji kamar da gayya ake yin girkin don in ji warin shi. Bana cin komai in ba fanta ba. Shi kadai nake sha, shi ma kuma idan na fara shan sa ba zan daina ba sai na yi gyatsa. Da ina yin gyatsan nan sai in yi bacci. To ina tashi daga baccin na haka zan tashi da wata iriyar yunwa. Wannan leman shi kadai ne abinci na. Shi nake sha. Ba na cin komai, nama, kifi in na gansu na dinga amai kenan. Ba na komai fa sai bacci. A haka a haka fa zan rarrafa in ɗora girki. Ƙarshe dai to tunda ita za ta ci ita da 'ya'yanta sai dai ta ƙarasa. Idan yana nan ba za ta banni in yi komai ba. Komai ita za ta karɓa ta yi, amma idan ya sa ƙafa ya fita sai ta riƙe kai ta ce ba ta da lafiya.
Ki zo ki.
Eh, haka zan ta yin aikin nan. Haka zan yi shi, ina yi ma wani sa'in in yi kamar zan mutu haka nake ji. To ana haka dai ciki dai har ya fara girma sosai. Kullum ya shigo zancensa shi dai kawai haihuwan nan. To lokacin dai sai na fahimci zuwa azumi zan haihu. Sai nake ce mishi ni fa da azumi ma zan haihu. Sai ce kamar ya? Na ce eh mana, saboda scanning ɗina gashi dan lokacin ko awo haka zai kwashe ni ya kai ni asibiti.
Ba kwashe.
Eh, kwashe ni ko ba za mu tafi da wuri ba. Idan mun je gashi an cika an cika, wasu ma ana ta yin awo, kin ga ba za su karɓe mu ba. To farkon zuwa na ma sun zata babana ne irin ya kai ni, suke ta yanzu kai gashi na sako takalmi irin mai tsini an ci gayu za a je awo. Har mutane dai haka suke ta kallo na, nurses ɗin gurin suke ta yanzu nan me kuka zo yi? Sai ya ce awo. Yanzu kai baba haka ka kwaso ta kuka taho awo da ranan nan, saboda mu ba mu da aikin yi, jiran ku muke sai kun gama zaman ku sannan za ku taho. Ya ji haushi ya ce to ba za mu a kuma komawa asibitin ba, a canza wani ko nawa ne kawai gwara ya je ya biya. To a haka dai kin ga dai tana jin dai haushin wannan abubuwan. So sai na zo ciki ya dan fara girma. Duk fa bana cin abinci, da cikin ya dan fara girma ne na dan fara son tuwo, shi ma tuwo irin wanda ya ɗan yi kamar kwana 2 ya fi daɗi ko kwana 3.
Na ɗumame kenan.
Yawwa.
Ya tsimama.
Eh, to haka nake cin shi. Sai na zo yawwa sai nake ce mishi da azumi zan haihu. Sai ya ce ayin Allah ya ba zan haihu da azumi ba, amma ana haihu da azumi sai an ɗaga suna. Saboda za a yi abu kaza, za a yi abu kaza, sai fa yayi rawa a gaban mutane duk tana zaune. Ta ce i ai tunda ba a taɓa maka haihuwa ba sai yanzu. Kai irin ta dai kasa jurewa.
Ta faɗa masa.
Eh, ta faɗa masa.
To ana haka, ni kuma da naga wannan aikin da nake yi bana iyawa, da ƙyar nake yi. Sai na je na samu mahaifiyata, na ce mata ni fa gaskiya gida nake so in taho, in ciki na yi dab da haihuwa. Ta ce min gida, na ce mata i. Saboda kuma zuwa gidan na ma dai ba mu da irin wadda za ta je ta zauna maka in ka haihu a gidanka. Dole sai dai in zo gidan. Inda kin ga irin wadda ba ta da aure ita ya kamata ta je ta zauna. To kuma ba mu da su. Sai na je yawa, sai na same shi nake ce mishi kaji kaji ni fa gida nake so in tafi. Sai ce ba inda zani. Saboda me? Ni kuma bana so in nuna mishi cewar saboda kin ga a gaban shi komai yi min take yi, ba hanyar da zan ce wai ba ta taya na aiki.
Bare ki faɗa.
Yawwa, bare na faɗa. Sai ya ce min to gaskiya ba zan tafi gida ba. Ba zan tafi gida ba. Dan lokacin abu kaɗan ni sai in zauna in ta kuka, in ce ni da ina gida ma ni da ma ya fi min rufin asiri kaza kaza, saboda ina ganin wahalar da nake sha. Sai na je na samu abokin shi haka, amininsa, sai na ce mishi kaji kaji ni fa so nake in tafi gida, ya ki yadda. Ya ce to me yasa zaki tafi gida? Na ce mai kawai ni dai tafiya nake son yi, in ya so ni in ma na haihu ko ban yi 40 ba na dawo. Sai ya same shi dai, ni ban san yadda suka yi ba, sai ga abokin nashi ya zo. Dama na riga na haɗa kayana. Sai ya ce min ki fito da kayan naki. Ya zo har ya ɗauki kaya, shi kuma yana ta shan kunu bai ma mun magana ba. Ita kuma bata san gida zan tafi ba. Sai da ta ga ana fito da kaya ta ce to lafiya? Sai na ce mata ai gida zan tafi. Ta ce gida kuma? Na ce mata eh. To ni dai ban san dalili ba, ita ma sai na ga bata so tafiyar tawa ba.
Ga kuma lokaci zai tafi yadda mu. Haka za mu haƙura masu sauraro a tara a shiri na gaba.